Wato wata fa'ida da take cikin nan, Allah ya ce summa aqrartum wa antum tashhadun, sai kuka yi ikirari kuma kuna shaida. Malamai suka ce fashin bakin Alkur'ani na hikimar da yake cikin wannan shine, idan kana so ka sa doka kuma ka hana wani abu, to ka tabbatar da cewa ka tabbatar da ikirari da shahada, ka yi summa aqrartum wa antum tashhadun. Ka yi yadda mutum, abinda muka faɗa kan ikirari ɗin abubuwa guda nawa? Guda uku. Ka gaya wa mutum dokar, ina fata an fahimta, ka gaya masa ya ji tukun. Idan dokar bata iske shi ya ji ta ba, to bata zama doka ba. Abu na biyu shine ka tabbatar ya gane dokar. Sannan abu na uku shine ka bashi dama da shi da kansa zai yarda da cewa ya fa shaida a kansa cewa yanzu doka ta hau kansa. Waɗannan abubuwa guda uku idan suka tabbata, to shine za a iya samun doka mai adalci. Shine summa aqarartum wa antum tashhadun. Idan ba a samu wannan ba, to kowace irin doka tana iya samun matsala. Kuma wajibi ne akan duk wanda suke da haƙƙin sa doka a ƙasa ko a cikin al'umma ko akan iyalanka ko akan waɗansu, ka riƙa kula da irin wannan. Idan kana so ka hana wani abu a gidanka kuma ya zama dokar da za ka iya yin uquba a kanta, to ka tabbatar da cewa ka cika waɗannan matakai. Ka gaya wa mutum, kar kawai sai dai kwatsam ya zo ga ka fara aiwatarwa, ya ce oho, ka sani ko baka sani ba, doka tana aiki akan kowa. Na biyu shine ka tabbatar ya gane, ya fahimci hikimar da take ciki. Akwai dokoki da yawa da mutane ke sawa wanda a cikinsu akwai hikima, amma shi wanda aka yi dokar don shi bai san hikima ba. Mutane da yawa yanzu suna ba da misali da yin inkari akan wannan dokar ta gwamnati akan maganan canjin kuɗi. Wannan canjin kuɗi akwai hikima da yawa a cikinta wadda za ta iya kawo amfani a can gaba, amma ba a cika ka'idar summa aqrartum wa antum tashhaduna ba. Shi yasa mutane da yawa wannan dokar da ta zo, a madadin ta zo musu da amfani, sai ta zo musu da cutarwa. Shi yasa zagi da alatsi ne da wahala da tasku da mutane suka shiga sai ya zama ya fi yawa sama da amfanin, tunda ba a fara ganin amfanin ba tukun. Kuma babban amfani mafi girma da ake gani yasa aka yi dokar a daidai wannan lokacin shi saboda zaɓen da yake zuwa a nan kusa, domin saboda wai a hana a yi zaɓe cikakke, fair and free, yanda zai zama kowa zai zaɓi abin da ake so, wanda ya cancanta kaɗai shine wanda zai iya cin mulki. To amma sai aka manta da cewa halin da mutane suke ciki na tsananin kunci da yasa har mutane sun zama suna sayan ₦1,000 akan ₦100, ta yadda kuɗinka ya zama 10% za ka sadaukar kafin ka iya samun takardar kuɗin da za ka yi amfani da shi. Ya kai yadda in aka kai irin haka a cikin zaɓen, to nan shine inda za a yi unfair and unfree election ɗin. Saboda duk wanda yake da ɗan shi ko da dubu ɗaiɗai, inda sai da 5,000 ya sai mutane, yanzu ko da dubu ɗaiɗai ko da ƙasa da haka zai iya sayan mutane. Saboda haka kaga an yi bitin ɗin asalin manufar bata ci ba ta ko ta ina. Shi yasa aka ce za a yi ta a daidai yanzu. To a daidai yanzu sai kuncin ya sa duk wanda yake da ɗan wani abu a hannunsa to shine zai iya cin zaɓe, wanda bai da shi kuma ba inda zai je. Saboda haka ya kamata ya zama cewa idan za a yi abu, wannan badu ana magana akan idan ukuba za ka sa kenan, ballantana abin da ka ce ba ukuba ba ne, abu ne mai amfani. To ina amfanin? Ba a samu summa aqarartum wa antum tashhadun. Sai Allah ce summa antum haula taqtuluna anfusakum. Allah ce sai gashi ku yanzu kuna kashe kawunanku. A can gaba kuma sai Allah ce fama jaza'u. Ku lura da yadda Allah ya jera abu. A can baya ya sa doka ya ce kar a yi, la tasfikuna dima'akum wala tukhrijuna anfusakum. Nan kuma ya ce thumma antum haula'i, yana musu shari'a kenan. Sai Allah ya tabbatar da laifinsu shine idana, ya ce taqtuluna anfusakum, abinda aka faɗan nan kun aikata. Daga baya kuma sai zai faɗi sakamako, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum. Wannan shine a criminal law ake cewa tsari na kafin ka yi, kafin ka tabbatar da ka ɗora wa mutum laifi da har za a masa, sai an cika wannan. Duk daga cikin Ƙur'ani aka koya cewa Na farko tukunna sai ka yi criminalization, shi da ka ce wannan laifin, wannan aikin laifi ne, don haka duk wanda ya aikata ya aikata laifi kuma ya take doka. Abu na biyu, idan mutum ya yi, sai ka masa prosecution, shine a kawo a yi masa shari'a. Abu na uku bayan an yi prosecution shine a yi conviction, a tabbatar masa da cewa ya aikata laifin. Sannan abu na ƙarshe shine a zo sentence, shine sai a ce to tun da ka yi laifi kaza kuma an same ka da laifi kaza, don haka hukuncinka shine kaza. Waɗannan abubuwan guda huɗu duka haka Allah ya jera a cikin waɗannan ayoyi. Criminalization shine la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Haka ne? Prosecution shine thumma antum haula, yanzu an zo an fara tuhumar su. Bayan an yi tuhuma sai aka yi conviction, aka ce taktuluna anfusakum, ai kun yi abin da ake ce kar ku yi. Don haka a can ƙarshe kuma fa ga sentence shine fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati.